Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda yake zuwa muku daga RM Hausa TV Abuja. Sunana Balaraba Muhammad, ne ce zan kasance a cikin wannan shiri. A koda yaushe wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje da sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya. A yau wannan shiri mai tattaki zuwa wannan babban kasuwa mai albarka na Lahadin Makole wanda yake jihar Kano, a inda muka shigo wannan ɓangare da ake hada-hadan dabbobi, abin da suka shafi awakai dai, ga sunan shanaye ne, akuyoyi da dai sauran dabbobi gaba ɗaya. Amma masu kallo da sauraro za su sunan sarkin wannan kasuwa daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ni ne Aliyu Yusuf Dawaki, Ladin Makole, ƙaramar hukumar Dawaki. Yau kasuwar Ladin Makole ka zo, muna farin ciki. Sannan ku da zuwa. Ni ne ciyaman ɗin cikin kara ta dabbobi. Sunana Aliyu Yusuf Dawaki. Ina yau manyan baƙi barka da zuwa.
Mai girma ciyaman, a daidai wannan lokaci al'umma da yawa suna kuka akan hauhawar farashi, musamman na ƙananan dabbobi. Menene ya jawo wannan dalili na hauhawar farashin ƙananan dabbobi a kasuwanni?
Assalamu alaikum. Gaskiya hawa dabbobi da suke hawa, na farko babu kuɗi a hannun jama'a, kuma kuɗi a hannun jama'a ya yi jajja da baya, kuma cinikin ma sai a hankali kaɗan kaɗan. Haka ake ta fama da shi dai ba daɗi. Kuma da harkar kasuwa tana tsayawa, cinikin ne sai a hankali, amma muna nan muna ta yin addu'a Allah ya warware mana.
Wa'annan dabbobi a nan ƙasa Najeriya ake samar da su ko ana shigowa da su daga wajen Najeriya?
Gaskiya a nan Najeriya ake samun su. Jihohi haka muna zuwa Jigawa, muna zuwa Bauchi, muna zuwa Gombe, duk muna zuwa muna samun irin wannan dabbobi, kuma da nan ƙananan hukumomi muna
Akwai wani gudunmawa da kuka taɓa samu daga gwamnatin jiha ko na tarayya, duba ga wannan kasuwa naku babban kasuwa ne, a lokacin damuna wani irin ƙalubale kuke fuskanta?
To a irin wannan lokaci gaskiya muna fama da ƙalubalen da ba mu da gurin, ba mu da dabbobin da muke zama a cikin mu, dai mu yi namu na kara. Har yanzu gwamnati ba ta mana ba, muna ta nema dai tallafi a taimaka a yi mana, kuma ruwa yana ci mana cikin tukunkuna, cikin kasuwanni, ruwa ba gun da za mu ɗaura dabbobin mu, sai dai mu ja su cikin rumfa mu makale su. In ruwa ya samu babu guri, ruwa yana kwanciya a cikin kasuwa, cikin kara ina kwanciya ruwa, cakalkali na damu mu. Masa suka suna ɗan samun suna tsayawa daga baya baya.
A daidai wannan gaba, wani kira za ku yi wa mai girma kwamishina na kasuwanci na jihar Kano da kuma mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf?
To, babban kira da muke da Injiniya Abba Kabir Yusuf, irin tagomashin da yake na alkhairi a gurin jama'a, da mai girma shugaban 'yan kasuwanci na jihar Kano, muna neman alfarma a gurin su kawo mana ɗauki kasuwar nan. Don muna farin ciki, muna neman abin da zai kawo mana ci gaba a kasuwar Ladin Makole. Da haka muna neman gudunmawa a gurin babban gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, da irin alherin da muka ga ina yi kuma muna ji ina yi, mun gani mun san ina yi, muna neman alfarma Allah ya kawo mana shi ma yi mana.
A shekarun baya da suka wuce da wannan shekara, wannan kaka da ake ciki, ya yanayin hada-hadan kasuwa da shigowar baƙi yake?
A gaskiya yanzu shigo baki yanzu gaskiya babu su a yanzu sosai. Kasuwancin ya taɓarɓare, babu kuɗi a hannun jama'a, kowanne koke-koke yake yi, ba kuɗi, ba kuɗi, za mu kawo kaya ma ba a sayar ba, amma duk muna ta fama dai da addu'a Allah ya warware mana irin wannan al'amari na rayuwa.
Duba ga wannan kasuwa naku cike yake da ɗimbin matasa, wani kira za ka yi ga gwamnati dai akan a taimaka wa matasa da jari ko da ba kyauta ba?
Gaskiya ne, muna fama, muna neman gwamnati mai adalci ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna neman a kawo mana ɗauki yadda matasan mu za su zama lafiya, a nemi yadda za a yi matashi ya zauna da gindinsa. Muna ɗan nema a ba mu jari, ko da aro ne za mu iya jari, mu dinga ci gaba, muna bunƙasa kasuwancin, muna addu'a kasuwancin.
Akalla a kasara a duk ranar Lahadi ba kasuwan ne yake ci, ana sai da dabbobi kimanin guda nawa ake fita da su daga wannan kasuwa?
Alhamdulillah, gaskiya muna fitar da dabbobi, ana fitar da dabba uwa, ana fitar da ita uwa guda 300 haka ko 350 haka ana sayan su. Duk maƙotanmu suna zuwa suna ɗan sassaya, banda wanda su yanka da masu sari suna zuwa daga cikin birni suna saya, suna ɗan samun abubuwa, muna ɗan yin kasuwanci mu daidai gwargwado kamar yadda muke yi.
Yaya yanayin tsaro a wannan kasuwa?
A yanayin tsaro gaskiya alhamdulillah, gwamnati ta ba mu tsaro sosai, kuma mai girma wannan ɗan DPO Dawakin Kudu ina kawo mana gudunmawa sosai, ina kawo mana 'yan sanda, suna zuwa suna ba mu tsaro sosai, ba tashin hankali, ana kasuwa lafiya, ana tashi lafiya.
To ya kuke fama da mutane ɓata gari masu zuwa siyan dabbobi, masu zuwa su ba da kuɗi mara kyau ko fake alert a kasuwanni? Yawancin irin su suna bin kasuwannin ƙauye. Idan irin wannan matsalar ta taso, ya kuke?
To a gaskiya irin wannan matsala in ta taso ma, muna yin ƙoƙari, muna yin addu'a na farko Allah ya dakushe mana su. In suna da niyyar zuwa ma su ba za son zuwa. Dan a gaskiya har yanzu dai ba mu samu wani ɓata gari ya zo mana ba. In suka zo kuma, Allah da ƙarfin addu'a, Allah yana tona musu asiri, muna gane su, suna fice suna barin kasuwa, muka sa musu ido.
To akwai kuma ƙalubale na kawo dabbobi na sata, musamman ga yara matasa kasuwanni. Idan irin haka ta kasance, ake magance matsaloli?
Idan irin wannan matsaloli ya samu, muna samun su ne ana kawo mana su a hukunce, mu zo musu hukunci daidai da yadda suka ɗauki wannan kaya. Muka samu mai shi, za mu samu mai shi mu bashi kayansa, mu samu su kuma mu hukunta su. Dan a gaskiya yanzu alhamdulillah, gaskiya yanzu wannan ɗauke-ɗauken baya samu saboda muna samun tsaro, muna kula da su, muna da kwamiti ɗinmu, muna yawo da kwamiti, ina yawo. To da haka yanzu gaskiya ba su da sukun da su kawo mana dabbobi na irin wannan na ɓata gari. Idan muka ga bako ya zo mana ɓata gari, za mu bincike daga ina yake, wanda gari kake, ina ka zo, za mu ji labari duk abin da yake ciki, kuma muka san yadda za mu hukuncin mu daidai da yadda kai.
To daga ƙarshe kuma, mai girma ciyaman, wani kira za ka yi wa musamman 'yan kasuwa akan daina ha'inci akan sana'a kuma wani iri ne, da kuma a kasance masu gaskiya, da kuma baƙi masu zuwa cinikayya a wurinku, da kuma al'umma da kuke jagorancin su a wannan kasuwa na Lahadi Makoli, wannan kasuwa mai albarka?
Gaskiya alhamdulillah, daidai gwargwado muna kiran abokanan kasuwancin mu, lalle lalle mu zauna mu dinga adalci daidai gwargwado, kuma muna kamantawa. Kuma dukkan wani ɓata gari muna addu'a kada Allah ya kawo mana shi. Duk ina bako ki kuma muna neman sa, Allah ya kawo mana shi na alkhairi, za mu rabu lafiya da su insha Allah.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda firar mu ta kasance da mai girma ciyaman na wannan babban kasuwa na Lahadin Makoli wanda yake jihar Kano, inda ake hada-hadar dabbobi, abin da ya shafi raguna ne, awakai, shanaye da dai sauransu. Kasuwa mai albarka na Lahadin Makoli. Bayan mun gama tattaunawa da mai girma ciyaman, yanzu kuma ga mataimakin ciyaman wanda kuma suna ɗaya daga cikin iyaye a wannan babban kasuwa mai albarka. To shi ma za mu ji sunansa da kuma ƙalubale daga abubuwan da suke fuskanta a wannan kasuwa daga bakinsa.
Salamu alaikum. Ni ne ɗan iya mai raguna, mataimakin ciyaman na Lahadin Makole. Muna ganin abin da kake yi a kasuwoyi da yawa. Kaya a Darki, kaya a Wudil, mai girma Ibrahim Gama. Kaya a Darki, kaya a Wudil. Amma Lahadin Makole ba abin da muka gani. Ba ɗauki, ba tsaro, ba masallaci, ba masai, ba rumfa. Yanzu rumfofin nan da ake yi gaba ɗaya itace ne. Itace ne, kuma ba mu da komai a nan, ba mu da ruwan sha. Masallacin nan gaba ɗaya ba mu da shi, ba kuma da masai inda za mu ma masai a cikin nan. Kuma mun ga alamar a Darki kayi, a Wudil kayi, amma mai adalci mu dai Aladin Makola, Aladin Makole dan banta kayi, Aladin Makola ba abin da muka gani. Muna neman ahuwa, muna kuma neman taimako, a taimaka mana yadda ake taimaka kowace kasuwa. Akan Ibrahim Gama, ka taimaka mana a inda Allah ya taimake ka, ka taimake mu. Inda nan kasuwan nan kaf kasuwa ce, babban kasuwa, ba ita ina a Dawakin Kudu dai. Da kamata a taimaka mana, a yi mana masai, a yi mana masallaci, a yi mana rumfa. Kuma yanzu ruwan da ya sako ba don muna rumfar kayayi ba, da muna dai mu gudu mu bar dabbobinmu. Babu kowa da zaka samu inda ba ruwa ya ɗauke ba. Ibrahim Gama, saboda Allah kaga cakwalkwalin ruwa, kuma ba mu da ciko kwata-kwata a kasuwar nan.
Girma Alhaji Ibrahim Gama zai ji wannan koke na wannan babban kasuwa na Lahadin Makoli wanda yake nan jihar Kano, a bisa irin taimako da yake wa sauran kasuwanni na gudunmuwa da yake kai musu, sama da mutane sama da 3,000 ne a wannan kasuwa mai albarka wanda suke cin shi. Wannan kuma kasuwa suna fuskantar ƙalubale, ba su da rumfuna, ba su da hanyoyin ruwa, ba su da masallaci, ba su da rumfuna da dai sauran abubuwa, ba su da mawa makewaya, wato ban ɗaki. To suna roƙon arziki a wannan ofishi naka mai albarka, yadda kake taimakawa sauran kasuwanni, su maka kawo musu wannan gudunmawa da agaji.